Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Ummi da ke unguwar Kuntau a jihar Kano rasuwa sakamakon kisan gillar da wani ɗan ƙasar China ya yi mata ta hanyar yankan rago. Kamar yadda muka samu rahoton rasuwar tata, an ce wani saurayinta ɗan ƙasar China ne ya yi mata wannan aika-aikan kisan gillar ta hanyar yankan rago. Sai dai har yanzu babu wani cikakken bayani dangane da faruwar hakan ko kuma musabbabin abin da ya haɗa su har ta kai ga ya hallaka ta. Amma wani rahoto da muka samu daga shafin Amina of Africa wanda ta wallafa a shafinta na Facebook na cewa shi dai wannan ɗan ƙasar China ya buƙaci da ya ƙulla soyayya da Amina, inda ita kuma ta ƙi amincewa, lamarin da ya sa ya bi ta har gidan mahaifinta ya kashe ta. Amma wasu rahotannin na daban sun ce ana zargin ɗan ƙasar China da aikata mata wannan aika-aikar a unguwar Jambulo da ke jihar Kano, kamar yadda muka samu rahoto daga shafin Idon Mikiya wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumunta cewa Allah ya yi wa Ummi da ke unguwar Kuntau a jihar Kano rasuwa. Ana zargin wani saurayinta ɗan ƙasar China da yi mata yankan rago a Jambulo da ke jihar Kano. Ku biyo mu don jin cikakken labari na nan tafe nan ba da daɗewa ba. Sai dai idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora labarin zai iso gare ku. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.